Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, waɗansu mutane ba su san amsa ba suka ba da amsa ma wani, suka ce da shi bayan ya yi janaba kuma yana da rauni a jikinsa, suka ce da shi sai ka yi wanka, wa in kuntum junuban fattaharu, kawai ka yi wanka. Ya zuba ruwa a kansa sai ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah ya tsine musu. Ya ce halla sa'alu idza lam ya'lamu, in ba sani ba me yasa ba su tambaya ba? Fa inna shifa al-iyyi su'al, ai in baka sani ba waraka akan jahilci shine kayi tambaya. Wannan ya nuna cewa in baka sani ba kayi tambaya, amma tambayar mai abin da zai maka amfani. Wannan shine yake nuna dole a ci gaba da yin tambaya har yanzu. Amma wace irin tambayar? Tambaya ta gaske, tambaya ta neman ƙarin ilimi da wayewa gare ka ko ga wasu. Amma tambaya mai amfani, ba tambayar da za ta jawo fitina ba. Tambaya ta tsokana haramun ce, wadda za ka tambaya don a tsokani wani ko ka sa wani malami ya yi caji akan wani, wannan haramun ne. Tambaya wadda kai baka buƙata kuma na kusa da kai ba sa buƙata, kawai kana so ne ka ɗana malamin ka ji ya iya ko bai iya ba, saboda ka tambayi wani ya ba da amsa, shi ma bari ka ji ya sani ko bai sani ba, wannan ma bai halatta ba. Tambayar da za ta maka amfani ita ta halatta. Sannan tambayar da in ka yi, in an ba da amsa a nan za ta jawo fitina ko za ta jawo tashin hankali ko za ta jawo ruɗani, duk irin wannan Allah ya ce in tubda lakum tasu'ukum to la tas'alu anha, kada ku yi tambaya. Jama'a an gane ko? Shine Allah ya ce qad sa'alaha qaumun min qablikum, irin waɗannan tambayoyi ai waɗanda suka gabace ku su ma sun yi irin su. An gane ko? A'a, amma kafin nan Allah ya ce afa Allahu anha, Allah ya yafe, bi ma'ana afa Allahu amma salafa min al-as'ilati allati sa'altumuha, tambayoyin da kuka yi a baya waɗanda da ba ku san da wannan hukuncin ba, to Allah ya yafe. Kamar abin da muka karanta jiya akan farauta, afa Allahu amma salafa wa man ada fayantakimu Allahu minhu. To yanzu ma waɗanda kuka yi a baya an yafe. Ko kuma afa Allahu anha, bi ma'ana afa Allahu anha, afa Allahu ankum falidhalika sakata anha wa lam yatakallam anha. Ubangiji bai yi magana akai ba ne saboda ya yafe muku, yana son muku sauƙi. Don haka ku me yasa za ku tambaya ku jawo ma kanku wahala? An gane ko? Wallahu ghafurun halim, Allah yana da gafara kuma yana da haƙuri akan ku. Yau ku yi wannan a tare ku ta can, gobe ku sake bullowa tana a tare ku. Allah yana da haƙuri. Da ba don haƙurin Allah ba, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da a ce Allah daga mutane sun yi abu sai ya cafke su, da yanzu duk duniya ba kowa, da Allah ya gama da mutane. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana da haƙuri sai ya jinkirta musu. Wanda yayi mai muni ya tara wa kansa ya zama masa bala'i, sai ya zama masa bala'i bayan ya mutu. Amma a nan ba za a rinka kama mutane da laifuffuka ba, saboda wallahu ghafurun, Allah yana yawan yafewa, halim kuma yana da haƙuri. Kad sa'alaha qaumun min qablikum, irin waɗannan tambayoyi waɗanda suka gabace ku sun riƙa yin irin su. Thumma asbahu biha kafirin, ay thumma asbahu biha jahidin tarikin al'amala biha. Mutane sai suka rinka irin wannan tambayan a baya kuma sai ba za su yi aiki da shi ba. Kamar mutanen Annabi Salihu, suka ce wa Annabi Salihu fa'ti bi ayatin in kunta minas sadiqin, ka zo da wata aya da za ta nuna mana cewa da gaske kake yi. Kaga wannan tambaya ce ta neman wato kurewa. Me kuke so? Wannan dutsen muke so ya fashe mu ga taguwa ta fito. Ka taba ganin dutse ya haifi taguwa? Sai yayi addu'a sai dutse ya fashe sai taguwa ta fito. Sai ce hadhihi naqa, ga abin da kuka tambaya, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Ga ta nan za ta rinka shayar da ku, ba ma iya tambayar ba, za ta rinka ba ku nono kuma za ku rinka sha daga rijiya, yau ta sha gobe ku sha. Wala tamassuha bisu, kada ku yarda ku taba ta, fa ya'khudhukum azabun alim, sai azaba ta taba ku. Fa aqaruha, sai suka soke ta. Kaga sun yi tambaya, tambayar kuma sai ba su ci amsar da suka yi tambaya akan ta ba. Suka ce wane ne zai yi ƙoƙari ya yi bajinta ya kashe wannan abun? An gane ko? Sai wani mutum idin ba'atha ashqaha, mafi tsiyan cikin mutanen sai ya tashi.